Ce magana ta gaskiya, bayi ta ƙwace duniya. Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai bismillah, Allah, Allah sarki mabuwayi, aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na.
Mu ɗauki kamar Core. Ina wayan founder na Core? Ba a san su ba. Su waye suka ƙirƙiri Core? Ba a san su. Ina ne office ɗinsu? Yaya activities na rayuwarsu? Ba a sani ba. But ana using Core, ana mining Core, kuma ana tabbata mai zato Core. To amma Metaforce fa, ga project ɗinsa, ga utilities ɗinsa, ga use cases ɗinsa, ga waɗanda suka yi project, ga kotun, ga mai founder na project, ga matarsa, ga ɗansa, ga duk wani abu.
Wato an san su.
An san su. Haka zalika in ka kalla Pi, an san wanda ya ƙirƙiri Pi, an san mutanen da suke aiki akan Pi. But Core fa ba haka ba ne ba. An gane ko? So saboda haka ba a tunanin cewa wannan Metaforce wai platform ne, other platform da ake tunanin in na zo na saka kuɗi na, kuɗi na za su narke, za su tafi. Yana da wasu abubuwan burgewa Metaforce. Duk wannan bayanan da na yi, na yi ne don a ɗan fahimci yawa.
Shimfiɗa ne amma so San me dama tambayan menene Metaforce, sannan kuma ka gaya mana tarihin wanda suka kirkiro. Yanzu muna so ai yanzu kana gaya mana ne menene Metaforce saboda mutum ya san me zai shiga.
To alhamdulillah.
Yawa.
So saboda haka a Metaforce sai ya zamana na mutum biyu ne. In za a yi Metaforce kenan, ina ga mutum na farko shine wanda zai saka kuɗin sai je upgrading, ya buɗe level levels a duk irin classes ɗin da suka zo.
No.
Then mutum na biyu shine wanda zai using referral. So ko da kuɗinka ko babu kuɗinka, za ka yi upgrading ka je inda kake so ka albarkacin rewarding da ake baka na shi wannan Metaforce ɗin.
No.
So saboda haka ina kyautata zaton cewa Metaforce gaskiya is a legit abu ne mai kyau, kuma business ne, strategies ne da ya zo a cikin cryptocurrency, wanda idan ba Pi ba, kamar yadda na faɗa, babu wani makamancin project wanda ya ɗauko irin wannan ya zo da shi, wanda wala Allah bayanan ne, jawaban na ne suna da yawa, mai bi ko in an shiga ciki wasu abubuwan sai ana.
Muna so mu ji su wane ne kuma suka ƙirƙiri ainihin Metaforce, tunda ka ce an san su har da matansu da 'ya'yansu. 'Yan wa'yansu ƙasa ne, kuma menene ainihin matakin su na ilimi da makamantansu? Kamar ka ga na Pi an san su ko Dr. Nicholas an san waye da abin nan.
Lillahi. Wanda founder na Metaforce, ba zan zurfafa ba saboda time, ana ce mai Mr. Lado.
Na'am.
So ina ganin tsofaffin 'yan cryptocurrency iyayenmu.
A duk wanda ka ce ma Mr. Lado an wuce.
To alhamdulillah, zai iya fahimtar wane ne Mr. Lado. Dan yana ɗaya daga cikin mutanen da suka kai project ga wato blockchain na Ethereum. Lokacin Ethereum yana ƙasa, yana ƙasa, yana ƙasa, kamar yadda kowa yake a yanzu. So shi yana ɗaya daga cikin mutanen da suka contribute, suka kawo project wanda ya fimfa darajar Ethereum ya tashi. Mr. Lado kenan, wanda an tambaye.
Insha Allah, masu kallo, yanzu dai mun ji menene Metaforce kuma wane ne ainihin ya kirkiro Metaforce. So yanzu a director Aminu, za mu so mu san da me da me Metaforce ya zo da shi domin mai kallo ya fahimci.
To, ansa ta kai tsaye, zan ce abin da Metaforce ya tattaro ya kawo mana shine kuɗi. Making money online under crypto, abin da zai baka nutsuwa a ranka ma kenan. Under blockchain, an ce maka gashi ya kawo kamar business ne. So abin da ya kawo maka shine kuɗi. But in ka ga hanyar da zaka mai da kanka mai kuɗi din. Muna failing kanmu a wasu abubuwa da dama, especially wurin da za a ce sa kuɗinka ka yi kaza. Da yawa mun manta da cewa hakan da aka yi shi ake nufi da business. Duk abin da za a ce wannan kuɗinka za ka saka ka juya ya je ya dawo ka samu riba, ina ga shi ake kira business ko?
Haka.
To da kafin shigowar Metaforce, Lokacin da muka samu ɗan tangarɗa a mining, Pi bai kai ba ko bai kai ba, some people using to say, ai yanzu mining, in dai mining kowane iri ne, na daina yi. Idan kana son ka ga abu legit wanda za ka amfana, shine ka je ka sa kuɗinka.
Ka sa kuɗin ka.
Ka je kai. To, ana haka, ana haka, Allah sai ya kawo Metaforce.